Android ya kamata kalli wannan bidiyon. Wannan bidiyon naka ne, domin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka yi transfer na file cikin 'yan sakwanni. Ko da a ce bidiyon ka ya kai awa nawa, cikin 'yan sakwanni za ga wannan bidiyon ya zo. Sai dai ka riga masa kamar saƙon 10, za ga ya yi transfer zuwa wata waya ba tare da ka yi amfani da Xender ba. Ba tare da ka yi amfani da Xender ba, za ka iya amfani da abu wajeje da yawa wanda za ka iya yin transfer ba tare da ka yi amfani da Xender da kuma Bluetooth ba. Za ka iya yin transfer abubuwa da yawa ta cikin wayarka zuwa wata wayar ba tare kuma da ka yi amfani da wata da ka sha wata wuya ba, kuma sannan ya fi na Xender daɗi da sauransu. Yauwa, kai tsaye za ka shigo. Idan kana so ka yi wannan connecting ɗin, kana da wayoyi guda biyu, ita ma wacce wayar za ka shiga cikin browser ɗinta, sai ka rubuta snapdrop.net, snapdrop.net. Kalla a nan wajen, gashi nan yadda aka rubuta yi snapdrop.net. Kai tsaye za ka yi shige cikin sa, gashi nan abin da ya nuna mana, gashi nan open snapdrop on other device to send file. Gashi nan za mu iya buɗe kowace kalar file. Idan muka buɗe shi, kai tsaye za mu ga waya ta shigo mana kamar nan wajen haka. To bayan ta shigo mana, za mu iya yin transfer na dukkan wani abun da muke so, kuma sannan bayan mun yi connecting ɗinsu, za mu iya transfer na dukkan wani abun da muke so ta wannan hanyar, kuma kai tsaye ya zo zuwa storage ɗin wayarka ba tare da ka sha wata wahala ba. Yau ɗan uwa, da fatan ka fahimci wannan bidiyon. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.